Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan sunannakin da ya kamata a sa ma yaron da aka haifa ranar Litinin don samun buɗi tare da ɗaukaka a rayuwarsa. Sannan kuma idan kun saurara, kun tuntuɓe mu, muna iya fidda muku burjin yaronku, kuma mu faɗa muku sana'o'in da yaronku ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka, da matan arzikinsa, da garurukan arzikinsa, da ƙasashen arzikinsa, da kuma halayensa, ɗabi'unsa wanda ya kamata idan kun tafi da shi a irin wannan ɗabi'un, kun tarbiyyantar da shi akan irin wannan halayen, za ku samu yadda kuke so kuma zai muku biyayya. Saboda akwai wanda za ka ga ɗansu yana da ɗabi'a ne na wuta, nari. To su kuma mutane ne masu zafin zuciya, suna da zafin rai. To sai ya zamana in ya ɓata musu rai, ba za su kira su mai nasiha ba, sai su tafi da faɗa. Wannan faɗan kuma sai ya sa shi kuma ya fushi, wani ya bar gidansu, wani ya bar garinsu, mace ko namiji, duk akwai masu wannan ɗabi'a. Sai ka ga yaro ya kangare, an yi, an yi, an yi, an yi, a yi ta magani, abu ya ƙi. To mafi tari wani ma a ce musu aljani ne, wasu su je wani wajen a ce jifa ne. To mafi tari rashin sanin halayya ne. Eh, shi akwai wanda in dai ba ta lallama ba, ko da kai ka haife shi, ba zai bi ka yanda yake so ba. Akwai wanda shi ya fi so a dinga shagwaɓa shi, ana jan shi a jiki, to zai yi yanda ake so. Kuma ba wai ya saɓa ba, a'a, zai yi biyayya. Wani kuma a'a, yana da ɗabi'a ce wacce take dole sai an matsa mai sannan zai yi abu. Akwai irin wannan. To shi kuma idan baka sani ba, ka ƙi matsawa, ka ce a na ce yayi bai yi ba, bara in rabu da shi, sai ka kai fushi. Nan ma kuma sai ya zama mutumin banza, Allah shi kyauta, ya duniya ta zage shi. Kuma alhali kai ne baka san halinsa ba. Halinsa irin mutane wanda sai an tarsasa su, an musu dole suke yin abu. To kun ga kamar kwatankwacin mai neman ilimi ne, akwai wanda sai ya yi naci, ya yi naci sosai wajen karatu sannan yake iyawa. Wani kuma daga ya zauna zai iya. Wani ma ko da ba a yi da shi ba, daga an zo kawai ana bita sai ga a nan zai riƙe shi, bai ma damu da ko a yi da shi ko ka a yi da shi ba. Daga an zo, ai abu kaza aka yi, an ɗan kwatanta mai, shi kenan ya gane. Akwai masu wannan. To haka wajen tarbiyya. To haka mata wanda kuke wajen auratayya, wanda kuka aura, dole sai kun san yadda za ku tafi da halayensu, yadda za a zauna lafiya. Duk da dai wannan ɓangaren karatunsa daban. Wannan muna magana ne akan yara. Da yara wanda aka haifa da kuma yara na iyayen gida, dukka wajen aiki ko kasuwanci. To shi duk yaron da aka haifa ranar Litinin, rana ce wanda tauraron ƙamar yake sharafi. Wanda aka haifa ranar Litinin, to ga sunayen da ya kamata a sa mai ɗaya daga ciki in dai ana so ya samu ɗaukaka insha Allah, ya samu buɗi da ɗaukaka. A ciki akwai wannan sunan. Daga cikin sunayen Allah muna da Abdulwahidi, Abdulwahid. In Allah ya yarda za a samu ɗaukaka da wannan suna. Akwai Abdulwarisi, Abdulwaris, akwai Awwal, akwai kuma Abdulmalik, akwai kuma Abduljami'i, akwai kuma Abdulshakur. Daga cikin sunayen Allah kenan. To daga cikin sunayen annabawa kuma shine akwai suna mai gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Muhammad. Eh, yana daga ciki. Kun ga wannan babban sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kun ga ranar Litinin ne aka haife shi. To lallai wanda aka haifa ranar Litinin a iya samun wannan sunaye, ko kuma Hamidu, ko kuma Hamidu, ko kuma Ibrahim, ko kuma Ibrahim, ko Yaqub, ko Shisu, ko Nuhu, ko Habil, ko Yunus, ko.
Ko Luqman ko Abdulaziz. Dukka wa'innan idan an sa musu za a samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Maza kenan. Daga cikin maza kenan. To daga cikin mata kuma, idan kuna da yara mata, sunayen da ya kamata ku sa musu na wannan rana ta Litinin don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsu shine akwai Hafsatu, akwai Aishatu, akwai Rahmatu, akwai Hawwa'u, akwai Nafisatu. In Allah ya yarda za su samu ɗaukaka idan kuka sa musu wannan suna a wannan rana mai albarka. Sannan kuma daga cikin ayoyin da ya kamata a rubuta musu a wannan rana zuwa kwanakai 7 ɗin haihuwa, za su na a dinga ɗanɗamawa suna sha da zuma don samun ɗaukaka na rayuwa da dukiya da kuma ilimi mai albarka. Wanda za ga yaro ya taso cikin nasibi, wani tun yana ƙarami. To irin wannan hanyoyin ne magabatan malamai suke bi, wasu duk ba a sani ba. To sun ɓoye abunsu, ba ma faɗa wa mutane suke ba. Wani daga shi sai 'ya'yansa, sai wanda suke ƙarƙashinsa. To ayan ita ce Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 7. To wannan shine a taƙaice. To duk masu sauraron mu, in kuna buƙatar a fidda muku na 'ya'yanku da aka haifa a ranar da kuka kalla wannan bidiyo ko kuma wanda za a haifa gaba, to insha Allah in kun tuntuɓe mu za mu fidda muku. Wannan a taƙaice ne bayanan kowane jariri naku wanda aka haifa. In kun tuntuɓe mu za mu kawo muku bayanai masu yawa fiye da haka ma. Wannan a taƙaice muka kawo. Sannan masu buƙatar a fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira mu su gaya mana zanen hannunsu. Insha Allahu za mu fassara musu, mu gaya musu me damuwarsu, in ma lalacewan dukiya ne, rashin cigaban rayuwa ne, kowace matsala ce, matsalar mijin aure ne, da dai duk abin da ke damun ku, insha Allah idan kun kira, in Allah da za mu gaya muku ko mu ba ku mafita da yardan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Matsaloli na fito ku tambaya da akwai.